Gwamna bai ji daɗi ba. Duk da ka faɗa in ta ci gwamna ta dace. Duk wasu ‘yan kame-kame ƙarya ce.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne dan uwanka Buhari Sani tare da kai a cikin wannan sabon shiri na musamman bayan mun sha ruwa na ɗaukar ibadar azumi da muka yi kwanaki 29 cur ga mazauna gidajen Zamfara ko kuma mazauna gida Najeriya. Siyasar wadda daidai lokacin da ya kamata ka ji irin abubuwan da kake so ka ji na takun tsaka tsakanin babbar jam'iyya mai adawa take neman gwamnati, jam'iyyar PDP, da kuma babbar jam'iyya wadda take da gwamnatin, wato jam'iyyar APC. Daidai lokacin ne muka je hutun da babu abun da kake iya samu daga wurinmu face kawai al'amurra irin na tafsirai da zikirora domin ƙara samun kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Duk da haka, jajirtattun 'yan siyasa sun ci gaba da shiga lungu da saƙo suka yi wa mutane godiya, musamman 'ya'yan jam'iyyar PDP da waɗanda suka goyi bayan su a wata jam'iyyar wadda ba ita ba, domin ganin Dr. Dauda Lawal Dare ya samu cikakken nasarar da aka roƙa, aka yi alƙawari za a bashi goyon baya. Mutane irin su Honorable Kabiru Yahaya Classic na ƙasar Talatar Mafara, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Anka da Mafara a misal wakilai tarayyar Najeriya, na da gasken waɗanda suka yi ruwa da tsaki aka yabe shi da irin abubuwa mabanta da dama. Tun da farko aka ce kafin a samu mayaƙan da kwamandojin shine babba ɗaya tilo kai kaɗai gayya, wanda kafin duka 'yan majalisun ma su ja daga shine fara jan daga, ya ce ba da shi za a tafi a jam'iyyar APC ba. Wannan abun yabo ne ainun, kuma na daga abun da ya ƙara ma jam'iyyar PDP ƙarfi a yankin Zamfara ta Yamma. To sai dai irin wannan al'amari na nasara da yabo da yake samuwa daga al'umma idan mutum ya namijin ƙoƙari, mafi yawan lokuta yakan zo da tarnaƙi daban-daban, domin akan iya samun waɗansu su kuma lokacin da kake samun irin waɗannan nasarori ana yabonka da sallah, kana yin alwala tun da wuri, sai su kuma su koma gefe suna jin haushin irin waɗannan nasarori. Daga ƙasar shi ta Mafara abubuwa suka tunkaro kai yanzu, tun da an riga an samu nasara, ana ƙirƙirar kwanaki kaɗan a rantsar da sabon gwamna Dr. Dauda Lawal Dare. Ga wasu sun shigo suna so su nuna kamar sun fi iyawa. Wai aka ce dokin mai baki ya fi gudu. Ƙoƙarin su a koda yaushe ta yaya za su je bakin gindin maganin su faɗi irin abin da suka ga dama game da Honorable Kabiru Yahaya Classic, su ɓata farkonsa, su lalata abubuwan da ya yi shuka tun a farkon damuna a kansu. Teburin Kartubar Mukaɗiya ya yi gaji da wani faifan bidiyo inda Honorable Kabiru Yahaya Classic ya tara magoya bayansa tsoron kada su ɗauki mataki da hannu. Yana faɗa musu cewa yana sane shi ma da irin kutungular da ake so a yi masa zuwa ga zaɓaɓɓen gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, duk da yake ya ce hankalin shi a kwance domin duk abin da yake yi tare da masaniyar Dr. Dauda yake yi, kuma ko mai zargi ya yi zargi ba zai cimma abin da yake so ba, domin da tsegumin da kudur tsomar ana na ana kaiwa, kuma duka Dr. Dauda Lawal Dare ya riga ya yi fatali da irin waɗannan maganganu. To amma dole ne mu magoya bayansa bayani iri daban-daban domin su gane irin takun sakar da ake tafiya da ita a gidan siyasa. Mai sauraro, wannan shiri naka na musamman a yau ya samu zantawa da Honorable Kabiru Yahaya Classic kai tsaye domin mu ji menene yake faruwa wanda ya kamata al'umma su sani da har ya tara waɗannan magoya bayan sa yana musu waɗannan maganganu, sannan kuma shi me yake tsoro wanda har ya sa ya fito fili yana waɗannan maganganun.
To ai ka san mutane kala-kala ne.
Na'am.
Wasu mutane suna neman abu ga Allah, wasu kuma suna nema watakila tunaninsu sai in sun ɓata wani suka iya samu. To ban sani ba, maybe mun ci karo da irin mutane masu irin wannan tunani na sai sun soki wani suka samu. Kamar da nake, mutane kala-kala ne, wani mutum duk da kaka mai biyayya, in dai iya tunanin shi watakila ya soki wani ka ya ba shi sa'a. To irin waɗannan yi musu biyayya ko kuma ƙyale su su yi abin da suka so ba daidai ba ne. Don in ma biyayya ka kai masu, za su ga bokan yasa ka yi ba don Allah ka yi ba ko girman su da kaka gani. So saboda haka shi yasa ka ga na yi hushi har na yi irin abubuwan da ni.
Akwai alƙawari da aka yi tun farko da kai a cikin wannan jam'iyya cewa za a iya maka wani mukami ne wanda su irin mukamin suke so yanzu?
Wallahi ni dai babu shi. Ni dai iyaka ni dan jam'iyya ne, kuma mun hito mun yaƙi waccan jam'iyya da kyakkyawan niyya. So saboda haka babu wanda an ka zauna da shi an ka ce ya an ka ci kai aka kaza. Iyaka dai neman nasara aka ga Allah. So watakila bayan an ci su suka ganin cewa watakila akwai wata dama da nike da ita, watakila ba su yi man kazafi ba, ba su samun ta.
Har yanzu kai ne wakilin Mafara da Anka, kuma mutane sun san yadda kake da kishin jihar Zamfara, musamman wannan yanki naka, kana alfahari cewa ma kana zaune da kowa lafiya.
A binciken da ne, wasu suna ganin kamar kila kyakkyawar dangantaka kare tsakani da wasu 'ya'yan jam'iyyar APC ko irin kyautar da kake musu ko wani abu zai iya sa wasu zarge ka da abin da ake kira antifati a turanci ko kuma zagon ƙasa ga jam'iyya. Kana ganin wannan yana da alaka da shi ko kuwa?
Eh, gaskiya kusan ni ma na zargi haka nan.
Na'am.
Wato mutane ba su fahimci siyasa ba, kusan in ce yin ta ɗaya suka yi. Ni abin da na fahimta, yau da za a ce shugaban ƙasar Amerika ya bakkar da sako da Amerika a taho Najeriya a kawo ma ɗan PDP mutum guda. To ina zaton kamata ya jirgin saƙon nan ya sabka Sakkwato a taho Mahora a kawo man saƙon nan a koma. So duk mai hali irin nau baka tunanin shi da antifati. Amma abin da nika zaton suna zargi, in kana siyasar PDP baka alaka da ɗan APC ko ta gaisuwa. To ni kuma da daddare nikan samu mashin, kuma na yi wannan abun da yadda shi Dr. Dauda, shi yasa ka ga hankali na kwance, na san duk abun da mun kai tare da shi mun kai. Zan samu mashin da daddare sai in te wurin ɗan APC wanda ga muna da kyakkyawar alaka da shi. Zaka ga siyasar ta bana ta taho da sabon salo.
Na'am na'am.
Zaka ga ɗan APC yana faɗi openly cewa bana ban zaɓen wani. Ina fata ka fahimce ni.
Haka.
Ko mu kan mu ƙuri'un da mun ka samu har Dauda ya zama gwamna, ai ba yan PDP kawai suka zaɓe shi ba. Mun yi karo da yan APC da yawa waɗanda ka cewa su Matawalle bai masu ba, saboda haka ƙuri'a su tana wurin Dauda. An ka haɗa da mu da su, Allah ya yi shi gwamna. To irin wannan ne sai in hau mashin da daddare sai in ce ga ɗan APC in sallama, bayan ya shige in nemi alhorma tai. Da yawa daga cikin su ma na kira shi Dr. Dauda na bashi ya gaisa da su kuma ya nemi alhorma. Duk abin da mun kai tare da su mun kai. So saboda haka da safe sai a ce ai Kilasi ya kai wurin ɗan APC, saboda haka antifati yayi. Sabanin su, ni na yi magana da Dr. Dauda har sun yi magana da shi da daddare. To saboda haka shi yasa ba ni jin wata damuwa. Akwai sauran local government, misali zaka ga local government 14 da muke da su, wasu daga ciki zaka ga su yan PDP da an ka isko kenan, yan tsohon PDP, su annan suna ta faɗa da yan sabuwa, ganin watakila za su shigo su hana musu damar da a gare su. Sun daɗe suna wahala da jam'iyya, amma wasu sun shigo za su hana su abin da suka so. So ni kuma wanga misalin da na bayan na shugaban ƙasa Amerika sai ya tabbatar man da watakila abin da a tunani na shi a tunanin duk wanda ya shigo. Ban tunanin wani ya shigo ya yi tunanin ai ba kowa nake da PDP ba. Saboda haka sai ni saki jikina da su, duk abin da nika tare da su nika yi, wallahi babu bambanci. To da sun ka samu dama sai suka ganin cewa ai ban iya ba, son suka su kuma su yi taking over. Shi yasa haka ji abin da ya faru yana son ya faru, duk da yake na san ni babu abin da suka iya wallahi.
Bahaushen mutanen ƙasar Hausa yake faɗar sai bango ya tsage kadangare yake samun wurin shiga. Wannan yasa muka duba da abubuwan da su ma 'yan adawa ta jam'iyyar APC a halin yanzu suke faɗa dangane da wannan faifan bidiyo da ya bayyana. Muka tambayi wani Kabiru ya Kilasi, muka ce ko shi ma ya lura ana ganin kamar barka ce take so da kunno kai tun yau tsakanin sa da 'ya'yan jam'iyyar PDP da ya ma hidima har suka samu mulki. Har wasu ma daga gefe suna ganin watakila yana hangen kila tun yanzu an yi wani shirin ƙwarya-ƙwaryar rashin yi masa adalci. Shi yasa ya ga bare ya kata tun a farko domin mutane su gane ba a yi masa ba, watakila ya samu goyon bayan al'umma. Honorable Kabiru Haya Classic ya ba mu amsa da cewa ko kusa ba wannan ne dalilin ba.
Wallahi babu shi, kamar da ni faɗa maka, waɗanda sun ka shigo suka ganin ban iya ba, ko ko yaro nake, ko ko ina jin kunyar su. Ai an shayi mallahi har wanda ya wanga. Amma kamar misalin da ni baka, yau in mutum ya ce malaman cibba a gata ne, yau duk abin da an kai mai zai ga cewa su sun kasa a yi. Saboda haka in ka hito, gwamma ka hito ka nuna mai kai wannan abu bai ci gare ka, shi zai sa ya gano cewa kai ma tsaye kake. So amma an sha mallahi hawan da yake wanga yan hankuri, ka fahimce ni? Babu wani mutum wallahi wanda yayi wani abu wanda ni ga kamar zai wai zai yin ƙarfi na a PDP ta Talata Mahora, babu shi wallahi. Amma dai na yi wannan ne don in faɗa mai cewa tsaye nake, kuma in misali duk abin da ya kaji ina jin da shi.
Mutane sun san ka, sun san aƙidarka ta siyasa tun kafin yau da abubuwa da kai na sana'arka ta wancan lokaci. Amma abin mamaki a wannan karo, hitowa hili da aka gani a faifan bidiyo an ɗauki hotonka ba labari ba, a ce har kana ɗaukar zafi irin wannan, har kana faɗin waɗansu maganganu waɗanda aka gani ba a saba ji ga bakinka ba.
To abun da ya bani mamaki, yau in ka kawo tirela ka aje ta bakin local government, ka ce mutumin nan ya kawo yan PDP waɗanda na bi shi ya cika ta, wallahi bai san inda zai samo su ba. Saboda duk mutanen da ya tafiya siyasa da su babu wanda ya biyo shi, suna can. Saboda haka duk fafutukar da an kai na zaɓen da an kai har Allah ya sa da ya samu nasara, duk yara na ne so suka yi su a tsaye da runhuna su a ko ina ma yara na ne. Kuma shi yanzu bai inkarin haka in kai magana da shi, don bai san wani mutum guda ba wanda yake kare mutuncin ƙuri'ar Dauda a Mahora local government in ba wanda a tare da ni ba. Amma kuma sai ka taho kana ta wasu miyagun maganganu gaban su. To kaga in misali ni ban fito ni magana ba, wataƙila su suna iya ma ɗaukar mataki da kansu.
To me zaka ce game da
Kalmomi irin na zagi da aka ji daga bakinka.
Ai kowa ya san ba halina bane, kamar yadda kai ma ka sani, mutane da yawa suna kira na suna cewa to da ji honorable bata mashi shari'an kai.
Haka.
So saboda haka ni duniya wallahi kamar yadda nika ina maimaitawa, duk abin da ka ga ban yi to bani da interest da shi, kuma duk abin da shari'a ta bata yarda da shi ba, wallahi da bakin sa da ni shekara 40 bani ne kuma ban ra'ayi ne. Mun taɓa hira da kai da bakin sa da Allah ya sa ni shiga harkar duniya, babu wani malamin cibbo da ya ci fifi na, kuma na yi nasara ko ina ni shiga Allah ya sa na yi nasara. So saboda haka in mutum ya nuna man cewa a'a malaman cibbo ka sa a yi nasara, sai in ga cewa to ni kuma bari in hito in yaƙe shi, shi da Allah, shi ni da Allah ni dogara, shi kuma ya dogara da malaman cibbo ne. Shi yasa ni wannan maganganu in har akwai abin da ka iya sa su yi to don Allah ka abin in kwana.
To honorable, cikin maganganunka da ƙarshe, duk da wannan sirrin ka ne, mutane za su ji kamar in ma har wata rigima ce tsakaninka da wasu, to 'yan ƙaramar hukumar ko duk da soyayya da kake nunawa kana ɓoyewa tun kafin yau, baka son a ji ku tsakaninka da su. Za mu yi mace eh haka ne hasashen mutane daga Mafara ne?
Daga Mafara ne. Ai ko ranar na yi magana, babu ruwana da abin da ya shafi Bakura, babu ruwana da abin da ya shafi Gumi misali. Duk da PDP da nake yi ina iya sa baki na ga harkar Gumi, amma dai na tsaya inda Allah ya aje ni. Amma dai nan inda nake kam ban ga wani mutum guda wanda mace ta haihuwa ba wanda zai hito ya ma abin da ya ga dama, in dai ba gaskiya bane. Amma da ni da shi mu tsaya a yi gaskiya, in kuma ji bai son gaskiya to duk abin da ya ji ina jin da shi.
Tattaunawar kenan da Honorable Kabiru Yahaya Classic, ɗan Masar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Anka da Mafara inuwar jam'iyyar PDP a ƙasar Abuja. Yayin da muka masa tambayoyi akan faifan bidiyo da ya bayyana a wannan makon da ya gabata, dangane da maganganu da na cewa akwai waɗansu mutane da aka ba su dama suka shigo, amma kuma sai suna ƙoƙarin su wuce makaɗi da rawa ta hanyar kai maganganu irin na suka ga manya-manya jigajigai, musamman gwamna zaɓaɓɓe na jam'iyyar PDP a gidajen Zamfara. Honorable Kabiru Yahaya Classic ya ce yaƙi ne aka soma da shi kuma aka soma shi, su suka yi yaƙin kuma su ne suke da nasara. Ko gobe magoya bayansa suna tarihin da suka kafa a ƙasar Talatan Mafara, yayin da waɗansu da suke son su fi shahada a halin yanzu ba su da irin wannan tarihi. To idan ma suna so a wuce haka, shirye yake, babu wanda yake tsoro.
Siyasa in ta ci gwamna ta dace. Duk wasu ‘yan kame-kame ƙarya ce. Kowar rasa gwamna bai da daɗin rai.